Ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya mana baiwa mai tarin yawa, ya kuma yi wa dukkan muminai baiwa, ya shiryar da su zuwa ga musulunci, ya ba su lokuta masu falala da wasu zamunna waɗanda ake raya su da ibada don mutane su yi guziri, su samu abin da za su riƙe a jakarsu na ayyuka na ƙwarai wanda za su ɗauka su tafi da shi, su fara cin moriyar ayyukan nan tun daga kabarinsu kafin Allah tashi alƙiyama. Godiya ta tabbata gare shi Allah da ya ba mu lokaci da ya ce mu tuba, mu koma gare shi, mu nemi afuwarsa, kuma ya mana alkawari in mun tuba zai yafe mana munanan ayyukanmu. Ina shaidawa lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne kuma manzon Allah ne kuma zababbe ne na Allah, wanda shine ya buga misalai masu banƙaye wajen cin moriyar kwanaki masu tsada a duniya a rayuwar ɗan adam, ya kuma kwaɗaitar cewa a ribaci waɗannan a ganimance su, ya kuma tsoratar akan kar mu ringa tozartar da lokuta masu tsada don suna da saurin wucewa, don yayi nasiha wa al'umma da kuma kwaɗayi da yake da shi na jawo alkhairi ga wannan al'umma da kuma ƙoƙarin koran sharri da zai shafi wannan al'umma. Daga cikin waɗannan lokuta masu tsada shine lokacin Ramadan, wanda yau gashi muna cikinsa har mun gangara gangara ta ƙarshe, muna azumi 21. Kamar wasa, kamar jiya ne ake ce mana mu shirya Ramadan zai zo. To wanda dai ya aikin alkhairi cikin kwanakin da suka gabata ya more, wanda kuma ya sakaci ya yi bacci ya yi wasa ya tozarta kwanakinsa, to Ramadan dai ya tafi sai abin da ya saura kuma. Ku yi ƙoƙari ku karɓi shawarar da manzon ku ya baku sallallahu alaihi wa sallam don ku rabauta. Wallahi abin da annabi ya faɗa gaskiya ne. Wallahi shawarar manzon Allah ita ce a barbi. Manzon Allah ya buga mana wasu misalai da ya kamata mu ci moriyar wannan wata mai albarka na Ramadan ta hanyar yawan kyauta. Hadisi ya zo sahihi ingantacce cewa manzon Allah ya fi kowa kyauta. Duk duniya ba ɗan adam da ya kai annabi kyauta, duk duniya. Abin da ya fi kowa kyauta shine iskar da muke shaƙa. To ana kwatanta kyautar manzon Allah ya fi iska kyauta. Tabbas shi da yake ba da imani, tabbas shi da ta dalilinsa ake shiga aljanna, tabbas shi da shi ne zai yi ceto ɗan aljanna ya tafi aljanna, ɗan wuta ya tafi wuta. Ashe abin da yake ba mu gina ruhi ne na ɗan adam a nan duniya, kuma a gina ka a kiyama ka samu rabauta. Yana bayarwa duk da Allah bai bashi mai yawa ba, amma ya koya wa mutane cewa ku zama masu kyauta. Bincike ya tabbatar kyautar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana ninkuwa a cikin watan Ramadan. Wannan watan kenan da ya zaura maka sauran 'yan kwanaki, in baka ɗabbaka wannan hadisin baka yi ƙoƙari ka ɗabbaka shi kafin sati mai zuwa ya zo. A lokacin wani magana ne ake ba wannan ba. Ba mamaki wallahi baɗi kana kabari za a yi azumi. Kai ɗin nan da kai nake, ka shirya baka shirya ba, ka yadda baka yadda ba, ka yi aiki baka yi ba, lokaci yana cin maka. Yi ƙoƙari ka aikata daidai gwargwado, kai ma ka shiga layin wannan sahu na wannan hadisi, ka gwada kyauta mai yawa a cikin wannan watan, don Allah ya rubuta ka cikin masu bin sunna da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadan. Mafi kyautar Annabi sallallahu alaihi wasallam a Ramadan ake gani, bayarwa yake kawai. Yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqra. Yana bayar da kyauta irin kyautar wanda baya jin tsoron talauci. Ka taɓa ganin kyautar wanda baya tsoron talauci? Zai gigita ka, kyautarsa za ta kada maka hanji.
In ya baka wani abun zaka ga kamar a taɓe yake, wallahi kuma yana sane. Ku yi kyauta, ku samu soyayya a tsakaninku, ku faranta wa 'yan uwanku, ku kyautata wa junanku, Allah zai kyautata muku. Wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Wanda zaka fara kyautata masa shine iyayenka, sai na kusa da su, sai na kusa da su, sai na kusa da su. Idan kana so Allah ya kyautata maka, kai ma ka kyautata. Shi lamarin Allah ba a masa aikin banza. Duk wanda ya yi wa Allah, Allah ya alƙawari sai ya biya shi. Sarki ne mawadacin da ya fi ƙarfin a bashi bai biya ba. Shi ba a zuwa a yi masa haka kawai ba sakayya kawai, ba a yi kawai sai ya biya. Shi da ko niyya kai in ba kai ba sai ya biya ka. Niyya kawai ka kulla ba kai ba sai ya biya ka. Ballantana ka daure ka yi din. Duba talauci da rashi irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu, amma bata hana ya ɗauke tutar fin kowa kyauta a duniya ba. Da wanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar tashi alƙiyama. ‘Yan uwana musulmi, musulmi mai hankali, musulmi mai tunani shine wanda yake lura da halin shi a yau, ya duba rayuwarsa a yau, kuma shine wannan wanda yake duba yake kuma tunani akan aibubbukansa da laifuffukansa da kurakuransa da faduwarsa. Kafin Allah ya masa hisabi, shi yana yi wa kansa hisabi. Kai da kanka ka gaya wa kanka baka kyauta ba, to gobe sai kaga ka gyara. Na ƙwarai a cikinmu shine wanda ya gyara kansa kafin mutuwa ta zo ta yi wub da shi, qabla an yufaji akhul maut. Kafin mutuwa ta yi masa bazata, ta fisge shi, aikinsa ya tsaya, ta ɗauke shi, ta kai shi gidan barzahu, daga nan ta cilla shi gidan hisabi. Dan abin mataki-mataki ne, gidan guda uku ne. Yanzu dai ga gidan farko nan ka ci shi, sunanka ka ci shi, watakila saura kiris, agogonka yana bugawa amma kana bacci baka san yana bugawa ba, baturinka ya kusa mutuwa amma kana rafkane, ka rafkana baka lura ba. Gida na biyu shine gidan barzakhu. Ina ne barzakhu? Wa min wara'ihim barzakhan ila yawmi yub'athun. Bayan ku a duniya nan za ku je wata rayuwa, ita ce barzakhu, ita ce kwanciyar kabari. Malam, tun da Allah ya duniya ake rayuwar barzakhu. Ka tuna wanda suka riga kowa mutuwa da farko suna jira fa rayuwar barzakhu. Ka tuna babanka yau shekararsa 40 a cikin ƙasa. Ka tuna wane yau shekara kaza, tun ba kai ba mahaifinka ba kaza, suna can fa suna kwance suna jira. Wai jira suke mu gama burace buracen mu mu mutu mu ma mu ɗebi namu shekarun a cikin kabari a cikin ƙasa da mu san Allahu alam shekarun da za mu yi ba. Ni da kai ba wanda ya san iya adadin shekarun da zai a cikin rami. Wallahi ina tausayin kaina, wallahi ina tsoron mutuwa, wallahi lamarin kabari yana firgita ni, yana kada mini hanji, yana tsorata ni. Idan na rufe ido na tuno wai akwai wata kwanciya, wai kwanciyar kabari. In na tuna yadda makabartunmu suke da zafin rana ko rumfa babu, in na tuna yadda ake matsa ɗan adam wani kan wani, wani kan wani, wai a ce mutum zai zo ya wannan rayuwa a wannan ramin zuwa wasu shekarun da Allahu a'lamu. Duba yadda ɗan adam yake cin burin duniya fa, ba yi da niyyar cinye ta yanzu. Kai yanzu tsautsayi ya zo maka, mutuwa ta riske ka, aka sa ka a wannan rami, ka tafi ba a shiri ba, ba a kimtsi ba, baka ji wa'azi ba, baka gyara halinka ba, baka gyara mu'amalarka ba. Me za ka je ka ce wa Allah? Ka shirya wa wannan kwanciya? Ka shirya wa wannan matsi? Wallahi wata rana wani sahabi aka kai aka binne shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune kawai sai aka ga yana hawaye, yana caccaka itace, kamar yana tunani, amma hawaye yana diga. Yana cewa limisli hadha fa'iddu, saboda wannan rana nake jiye muku tsoro, kun tanadi. Wallahi aka annabi ya faɗa, limisli hadha, saboda irin wannan rana.
Za ta zo maka baka da dabara, baka da ƙarfi, baka da iko, baka da surutu, baka da magana, baka da komai, komai sai yanda aka yi da kai. Yuhawwalu an qaribin min qusurin muzakhrafatin ila baiti turabi fayudau fihi mahjuran wahidan ahata bihi shuhubul iqtirabi. Haka za su tukuikuya ka, wanda ya fi son ka, wanda ya fi ƙaunar ka, wai shine zai kama ka ya sa ka a ramin nan, ba zai tausaya ma ba. Wai idan ka zo ka mutu sai a ce ina 'ya'yansa, wai idan ka zo ka mutu sai a ce ina mijinta, ina ganin babansa, ina danginsa. Ka ji wani wa'azi da ake mana amma ba mu farga ba. Yanzu ka ɗauki ubanka ka sa shi a wannan ramin, baka buɗe masa ƙofar shan iska ba. Yanzu ka ɗauki matarka ka sa ta a wannan ramin da kanka, ka kwaɓa ƙasa ka binne ta, ka sa mata ganye, ka tura mata ƙasa har sai yayi wani tudu. To ina inda za ta sha iska? Halinta, aikinta, mu'amalarta shine zai kuɓutar da ita. Wasu mutane annabi ya zo wucewa wata rana ya gansu a gindin wani kabari sun yi rumfa a wani kabari. Ya ce kai, me kuke yi a nan? Sun taru suna ta alhini, masu kuka na kuka. Sai suka ce ai dan uwansu ne ya mutu, suna ɗauke masa kuka, suna ɗauke masa kewa. Ya ce wannan rumfar fa? Sai suka ce ai sun masa inuwa ne saboda zafin ranar nan da ake, bai kamata mamaci a bari rana tana dukansa mutum da bai da iko. Manzo Allah ya ce ku cire rumfar, yuzilluhu amaluhu, aikinsa shi zai masa inuwa. Ku cire ta, ku tashi ku tafi, kowa ya koma inda yake, ku bar shi da shi da aikinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wala hawla wala quwwata illa billah. Dan adam yana da tasarrufi, yana da iko ne a nan duniya kawai wallahi. Idan ka mutu babu abin da zaka ci karo da shi sai aikin da aka ce kai ɗin nan ka ki kai. Ramadan ganima ce ya ku yan uwana, mu gyara mu'amalar mu kafin mutuwa ta riske mu. Wallahi da yawa a cikin mu akwai wanda bare da su muka yi sallah a nan, yanzu suna kabari. Laifi suka yi wa Allah? Ba sa son duniyan ne? Lokacin su ne yayi. Wallahi ba san za su mutu ba. Kuma ita mutuwa matsalarta haka take mana wannan ɗauki ɗaiɗai, ba mu shirya ba, ba mu kimtsa ba, muna cikin sha'ani, muna cikin shagali, muna cikin mu'amala. Ko a gadon lafiya, rashin lafiya muke kwance, muna ruɗuwa ana cewa a ai jikinka yayi sauƙi, kana jin daɗi, ana cewa a jikinka yayi kyau Alhaji, ashe kwananka ya ƙare baka sani ba, ashe sauƙin na mutuwa ne. Nawa ne sai da ya warke tas an mai da shi gida, washe gari sai aka kai shi a makara kuma. Kar ka ruɗu da wannan, kar ka ruɗu da sun ce da sauƙi, kai ma kar ka ruɗu da cewa a'a na ji sauƙi. Sauƙi ba dalilin ne da ke nuna cewa za ka daɗe kai kaza ba, a'a, ajalinka kawai shine abin lura. Yan uwana, ku taimaka wa kanku, ku yi aiki don riskan wannan rana. Bayan barzahu sai gidan lahira kuma, gidan ƙarshe, gidan hisabi, gidan bin diddigi. Yawma tubla sara'iru, ko wuta ko aljanna, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Allah ya ce ku ciyar, ku taimaka cikin abin da Allah ya baku kafin ɗayan ku mutuwa ta zo masa. Idan ta zo zai ce ya Ubangiji laula akhartani, ina ma da ka jinkirta mini. Ka ji fa, wai ashe idan mutum ya zo mutuwa ya ga mala'ikan mutuwa zai ce Ubangiji don Allah ya mun haƙuri, ina ma da ka jinkirta mini, fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Ka jinkirta mini ya Allah. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah zai ce wa mala'iku ku gaya masa, Allah baya jinkirta ran wani mutum in ajalin sai zo, wallahi sai ya tafi. Ka tuna kai ne kake gaya wa mala'iku wannan, kai kake gaya wa Allah wannan. An ce ba za a jinkirta maka ba, ba za a saurara maka ba, sai ka je wurin nan da baka so ka je. Ya ku yan uwana, kwanaki na irin waɗannan lokuta masu tsada ƙididdigaggu ne. Lokaci mai falala abin halatta ne, ga mu yau mun halatta. A cikin Ramadan akwai wasu taskoki masu tsada an binne su, da yawa daga cikin mutane wallahi ba san su ba. Kada ku bata lokutan ku, kar ku bari lokaci ya kubuce muku da wasa da aikata abin da bai da fa'ida. Fa innakum la tadruna mata tarji'una ila rabbikum wa khaliqikum wa maulakum. Ku ba ku san yaushe za ku koma zuwa ga Ubangijinku ba. Ka sani ko watakila ba za a yi sallar idi da kai ba. Ka sani watakila a ranar idi za ka mutu.
Ka sani watakila ko sita Shawwal ba za ka iya yi ba. Ka sani watakila kana tsakiyar sita Shawwal za ka tafi. Ka sani ko gobe ko jibi. Ka yi aikinka yanzu kawai. Magana gobe tana hannun Allah. Yi abun da za ka iya yi, musamman a irin waɗannan kwanaki masu albarka, wanda duk mai hankali idan ya tuna ba zai yi takasiri ba a cikin wannan wata wanda yake kasiri gajeren wata. Ku tsayu, ku miƙe, ku daina bacci, ku raya sunnoni na Ubangiji da laduba da aka ruwaito mana na wannan azumi da aka ce mu yi don rahama da jin kai, aka ce mu gaggauta shan ruwa. Sunna ne a gaggauta shan ruwa, da zarar rana ta faɗi sha ruwa kawai. Ba imani ba ne ka jinkirta sai duhu ya yi. Wannan ya saba wa aƙida ta musulunci. Jinkirta sahur, a bari sai dab da alfijir zai keto a yi sahur. Wai wannan duk a sauƙaƙa mana. Addu'a lokacin buɗe baki addu'a ce karɓaɓɓiya. Allah ya yi alƙawari duk wanda ya zo shan ruwa ya ɗaga hannu, ko kafin shan ruwa ko yana cikin shan ruwa ko bayan shan ruwa, ya ɗaga hannu ya roƙi Allah kafin ya tada sallar magariba, Allah yana karɓan addu'ar mai azumi. Allah ya yi alƙawarin addu'ar mai azumi baya mayarwa. Ka sani kana da buƙatu masu tarin yawa, me yasa ba za ka shigar da su a cikin kwananka 30 ɗin nan muku 29? Ku yi ƙiyamu Ramadan, ku raya masallatanku da sallar tarawihi da tahajjud. Shine dai abin da ya saura mana. Dama yanzu me ya saura mana a rayuwar in ba sallar ba? Duk sun ƙwace mana komai, sun raba mu da imani, sun haɗa mu da wasa. Mun fifita wasa akan ibada. Wannan sallar mu zo mu haɗu a masallacin mu ɗan yi tahajjud, mu yi sallah, mu yi tarawihi, shine abin da ya saura mana. To shi ma suna nan suna neman hana mu. Ku raya sunna a gidajenku, ku raya a masallatanku, ku tashi iyalanku kamar yadda annabi yake bin ɗaki-ɗaki na matarsa. Ka duba matar annabi, ai tana da garantin gidan aljanna, amma haka annabi yake tashin su. Ku tashi, ku tashi, ku raya wannan dare. Yanzu daidai ne mutum musulmi ya bar iyalansa ta ruga bacci, ba za su bi Allah ba. Shikenan sai gobe sallah a ce ka ba da kuɗin sallah. Kai ne wahala kuɗin ɗinkin sallah, kai ne wahala kuɗin takalmi, kai ne wahala kaza. Ƴaƴanka ba za ka iya zuwa da su masallaci ba, ba za ka iya kada ƙiyarsu su je su bauta wa Allah ba, amma kai sun kada ƙiyarka kana ba su abun duniya, kana musu bauta, amma su ba za su yi wa Allah bauta ba. Ka manta sai Allah ya tambaye ka akan wannan iyali naka. Idan har annabi yana tashin matarsa a goman ƙarshen nan, yanzu kai daidai ne ka bar matarka ta kwana tana chatting da waya? Mata sun lalace, maza sun susuce, ba sa iya yi wa matansu faɗa, ba sa iya ja musu kunne. A gidanka kana musulmi ana kallon fim da Ramadan, matarka kullum chatting take yi da Ramadan, ƙarfe 3 dare tana chatting, ƙarfe 12 dare tana chatting, ta ki ta bauta wa Allah, kuma ka zuba ido, kuma kai ka ce mai son Allah ne. Ina koyi da annabin, ina shari'ar, ina musuluncin, ina kishin addinin, ina son in ka mutu 'ya'yanka su gaje ka da iyalinka su gaje ka. Ku raya waɗannan abubuwa. Masu hali, matasa da iyaye da dattawa, wanda ya samu damar shiga itikafi, ka shiga itikafi. Ibada ce mai daɗi. Rayuwa a cikin masallaci kwana 1 ko kwana 2 ko kwana 3 ko 4 ko 5 ko izo abin da Allah ya hore maka. Annabinka annabin rahama wallahi ya yi itikafi. Zaɓi wasu kwanaki 10 ƙarshen nan ka shiga wani masallaci, tafi inda ba a san ka ba, ka je kai ta buga tilawa, ɗora wa kanka wani wuridi na musamman, kai tai na istighfari, kai sallah, kai karatun qur'ani, kai zikiri, ka kafa goshinka, kai ta kuka, kai ta tuba, ka karanta qur'ani, kai ta hajjudi. Da wannan ne zaka samu lada da ɗaukaka. Ku nisanci duk abin da zai lalata muku azumi, ku nesanci abin da zai sa ku rinka taɓa mutuncin mutane a wannan wata na watan Ramadan. Ku kiyaye harasanku, ku kiyaye gannanku. Wallahi akwai musulman da suna asara ba ƙaramar asara ba. Wai a irin wannan lokaci sun ɗauka azumi daina ci ne da sha. Fim, mutane su yi ta kallon fim. Ka rinka jin gidajen mutane da Ramadan ƙarfe 10, ƙarfe 11, ƙarfe 12, ƙarfe 2, ka rinka jin sautin fim da kiɗa da Ramadan, sai ka ce arne. Subhanallah, ka yi wa kanka asara, ka cuci kanka, kuma wallahi za ka je ka ba da jawabi. Imamu Ahmad yake cewa yana da kyau ga mai azumi ya sabarwa azuminsa, ya kiyaye bakinsa, kada ya rinka jayayya. Su magabata sun kasance in suka kama azumi, wallahi wasu su da yawa a masallaci suke tarewa, sai su ce nahfazu sawmana Za mu koma masallaci mu ci gaba da ibada, mu kiyaye azumin mu dan kar ma mu je mu yi da wani. Ya zo a cikin riwaya, magabatanmu na ƙwarai abin da suka fi mai da hankali a kansa shine Alƙur'ani, karatun Ƙur'ani da rana, karatun Ƙur'ani da yamma, karatun Ƙur'ani da daddare. Ba sa gajiyawa, ba sa ƙosawa wajen karanta Alƙur'ani. Wasu daga cikin magabatanmu na ƙwarai, riwaya ta tabbata akwai wanda duk kwana 3 sai ya sauke Ƙur'ani, kullum izu 20 yake kai. Wani an samu sati yake rabawa, in dai sati ya zo to ya yi sauka. Wasu an samu duk kwana 10 suke sauka, ya rabawa kansa zai sauka 3. Al-Aswad ɗaya ne daga cikin salaf, shi kan duk kwana 2 yake sauke Qur'ani. Kullum ya yi wa Allah alkawari sai ya yi izu 30. Imamu Shafi'i ko Allah jikan Imamu Shafi'i, shi kan ai baya shi, shi kuma kana yaktimu fi kulli Ramadan 60 khatma. Imamu Shafi'i yana yin khatama 60 kullum, sai ya yi sauka 2. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Shafi'i sau 2 yake sauke Qur'ani kullum. Me yake yi? Aka ce da Ramadan ya shiga Shafi'i baya komai in banda sallah da karatun Qur'ani. In kaga ya tsaya sallah ne, in kaga ya tsaya buɗe baki ne. Daren da rana bacci na fisgansa yana haka yake yi 60 khatma. A wata riwayar aka ce kullum sai ya yi sauka guda. Kuma wallahi zai yi. Malam wanda Allah ya bashi Qur'ani ya iya, in ka zuba shi tun daga asuba kana yi, malam duk inda aka je azhar wallahi zaka je min aljannati wan nas, tas zai karanto, ba abin da zai hana shi karantuwa. In kaga bai karanto ba, bai yi laushi ba ne a baki. Me yasa bai yi laushi ba? Ba ma karanta shi, ba ma karanta shi. Da surutu ne aka yi aka ce ka yi cikin masallacin nan kafin magariba ka cika 20 din masallacin nan, saboda me? Ka saba kana yi. Da haka wannan shine tarihin magabata. Kai dai ka san Shafi'i, wallahi ba za ka iya iso shi ba. Magabatanmu na ƙwarai ba su yi wasa ba, sun karanta Qur'ani. Da haka ku haddace Alqur'ani, ku riƙe Alqur'ani, ku karanta Alqur'ani, ku raya daren ku, ku je ku yi sallar tahajjudi, ku yi ibada a cikin waɗannan kwanaki. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce azumi yana ceto. Idan ka je malam, azumi kaɗai zai iya tsayawa gaban Allah ce, ya Ubangiji, wannan bawanka mai yawan azumi ne da na farilla da nafila, Allah ka bani dama, ka bani alfarma in sa shi aljanna. Allah zai ce ɗauke shi ka tafi da shi. Wal Qur'an yashfa, Qur'ani ma yana ceto. Qur'ani zai zo gaban Allah zai ce, ya Ubangiji, wane na hana shi bacci da daddare, wane na hana shi sukuni, kullum karanta ne yake, ya Ubangiji kai min alfarma ka bani dama na tsunduma shi aljanna. Ubangiji zai ce sashi a cikin aljanna. Ya Allah ka samu cikin wanda Qur'ani zai cece mu, ka samu cikin wanda azumi zai cece mu. Allahumma izzil islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.